Shirin Muƙalar ranar Lahadi wanda tashar Ashwar 360 TV ke gabatarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shirin namu na yau Lahadi ranar 16 ga watan Janairun shekara 2022 takensa shine faffaɗan hange. Bismillahirrahmanirrahim.
Malamin lissafi da ɗalibai.
Yawa ɗalibai, darasinmu na yau shine cross multiplication. Misali, 2x plus 5 over 6 is equal to 6x plus 3. To, domin gano x sai mu yi multiplying 6 by 6x plus 3 ɗin can, sai kuma 2x plus 5 by 1.
Gaba ɗaya malamin nan bai damu da mu gane ba. Jibi yadda yake ta yin abinsa, a haka taya ma za mu gane?
Wallahi kuwa ni ma gaba ɗaya ba na fahimta.
Kai, gaskiya ɗalibai ba su da adalci. Duba yadda nake zagewa bil haƙƙi in koyar da su, amma classwork daga mai cin 0 over 10 sai mai 2 over 10.
Bari kuma mu duba mai kanti tare da kwastomomi.
Salamu alaikum, Abu mai kanti, a bani fulawa kwano.
To, ina zuwa.
Mai gida, suga gwangwani biyu za ka bani.
Wa mai gida, ni kuma sabulu za ka bani.
Abu mai kanti, a bani alewa.
Kai Abu, baka ban sigan ba fa. Wai yaron nan kafa ka taka ni.
Kai, tun ɗazu na ce ma ka bani fulawa, ka bani fulawa, amma ka ƙi ka bani, har yanzu ina ta jiran ka fa.
Gaba ɗaya fa mai kantin nan lazy ne wallahi. In dai ka je gun waye ka daɗe.
Alhaji Musa, ka duba yadda mutane ke da yawan korafi ga gaggawa sai ka rasa ina za su je, gaba ɗaya su takura mutum su hana shi sukuni. Kai, kai, Allah ya kyauta.
Mai kwamfuta da kwastomansa.
Salamu alaikum, Sha'ibu mai kwamfuta, tafin nake so.
Ok, shafi nawa?
Shafi 10.
To, kuɗinka ₦1,000 ne kacal.
Eh, 1,000? Ba wani sauƙi?
Sauƙin kenan ai abokina.
Kan uwa, gaskiya ni ba zan biya haka ba. Ku kun fiye son kuɗi a wannan marar. To wai ma na ga takardar ma da kuke siya ko biyar biyar ba ta kai ba. Ni wallahi 600 zan biya, hakan ma fa na kyauta ya. Gashi an jima zan zo in karɓa, ka gama mun fa akan lokaci.
Kai kai, mutane ba su da adalci, ka duba ka ga duk wahala aikin nan. Ga kuɗin siyan mai, ga kuɗin siyan inki, ga kuɗin takardu, ga na mai. Kai. Kamata ya biya 2,000 wallahi inda adalci ake yi.
Malami da makin takardun ɗalibai.
A computer is an elect types is the kai types is the.
Salamu alaikum, Malam Hassan, mutanen nan fa suna ta jiran ka fa.
Afuwan dan Allah, barin gama maka waɗannan takardun. Desk wa kai, wai su ɗalibai waɗanne irin marasa adalci ne, ji yadda suke jagwalgwala rubutu anyhow, da ƙyar mutum yake ganewa, sun ɗauka mutum haka kawai zai ɓata lokacinsa. Ni wallahi sauri nake, kawai sokewa zan yi in ban gane ba.
Ahmad, kalli yadda malamin nan ya sassoke min ya sa min zero, kuma gashi duk na rubuta daidai, amma wallahi malaman nan ba sa mana adalci.
Tsakanin miji da matarsa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Laure! Laure, wai ina kika shiga ne? Sai ka ce babu kowa a cikin gidan. Haba, mutum ya ta kwaɗa sallama haka nan?
Gani nan mai gida, sannu da zuwa. Wallahi yau bana jin daɗi ne, daga gama aiki sai zazzaɓi ya rufe ni.
Aiki? Har wani aiki yake yi a gidan? Sharar da wanke-wanke da girkin su da ba wata wahala a cikinsu kwata-kwata. Maza ni ki zubo min abinci na, malama.
To mai gida, ga abincin.
To bismillah. Ke, ni za ki dafa mai da yaji?
Wallahi bana jin daɗi ne shi yasa wannan ɗin ma da ƙyar nai. Aikin namu ka san yana da yawa.
Ga share-share, ga wanke-wanke, ga girki, ga kula da yara, ba kamar aikinku ba ne da kuke yin abu ɗaya.
Eh, mu ne muke yin abu ɗaya? Mu da muke shan wahala tuƙuru, ko kuwa ban da hutu?
Wallahi mun fi ku shan wahala.
Ya tafi can, rufe min baki.
Mai tuƙi da masu yi masa magana.
Malam Ado, Malam Ado, ina kwana?
Yawa, sannun ku dai.
Malam Ado, kai dubi yadda nake masa magana amma yayi banza, kawai ɗago hannu yayi. Ina laifin ya waiwayo mu ɗan ƙarasa gaisawa.
Jama'a dai gaba ɗaya ba a iya musu. Mutum yana tuƙi a tsakar titi amma suna damunsa. Na ɗan ɗago musu hannu ma amma ba su ƙyale ni ba. A kowanne muka yi duba a cikin waɗannan, za mu ga cewa lallai akwai matsala. A ko'ina kowa laifin wani yake gani, kowa kushe ɗayan ɓangaren yake yi, bai damu kuma da ɓangarensa ba. Ko me yake janyo hakan? A duba na hankali da za mu yi cikin kyakkyawan nazari, za mu lura da cewa rayuwa za ta fi daɗi idan da babu ire-iren waɗannan matsaloli da muka ji sun auku. Idan muna yi wa juna kyakkyawar fahimta, muna ƙoƙarin tausasawa mutane ta hanyar tunanin matsalolin da suke ciki da uzurorinsu, to da mun fi samun kwanciyar hankali. Mu ɗan dakata mu samu nutsuwa, mu yi tunani, mu hango yanayin alaƙoƙinmu da rayuwar zamantakewarmu a irin lokacin da kowa zai riƙa son barka da kowa, kowa zai riƙa uzuri ga kowa, kuma kowa zai riƙa ƙoƙarin ganin ya kyautata wa kowa maƙurar iyawarsa. Ya ilahi, ba ƙaramin daɗi irin wannan lokacin zai zo da shi ba. Rayuwa za ta tafi a kan saiti, al'amura da dama za su daidaita. Irin wannan kyakkyawar manufa da za mu sa a rayukanmu ita muke kira da faffaɗan hange. A duk lokacin da muka zo tsallaka titi, mukan tsaya mu nutsu, mu kalli gefe da gefe, dama da hauni. Sai mun gama kallon ko'ina, mun gama tantancewa, mun gama ba mu ababen hawa dama sun wuce, sa'annan mu fuskanci gabanmu, mu saito tunanin kan kayuwanmu, mu yi tafiya ko gudu cikin hanzarin da muka auna zai iya tsallakar da mu a kan lokaci kafin waɗansu ababen hawar su riske mu. Madalla da irin wannan hankali namu, madalla da muka iya irin wannan faffaɗan hangen. Ina ma a ce za mu iya sanya wannan fikira tamu a sauran al'amuran rayuwa, lallai kuwa da an ga sauyi mai kyau ya zo. Malami ya riƙa koyarwa da tunanin ɗalibai a ransa, ya daina tunanin cewa fahimtarsa da hankalinsa iri ɗaya ne da nasu, ya tsaya ya yi hangen matsalolin da za su hana su fahimtar darasinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen magance su, ya kyautata bayani dalla-dalla da kuma tabbatar da alaƙa a tsakaninsa da su. Su kuma ɗalibai su bar tunanin kansu su kaɗai da ɗaukar cewa komai sai ya faru yadda suke so cikin jin daɗinsu, su riƙa tuna cewa malami yana da ayyuka da yawa a kansa kuma yana iya ƙoƙarinsa don ya koyar da su. Lalle su ma ya kamata su sa himma su yi iya ƙoƙarinsu wajen mai da hankali su fahimta. Masu sayar da kayayyaki su riƙa hangen matsalolin kwastomominsu, su riƙa tuna cewa wasu fa suna hanzari ne saboda buƙata ta gaggawa, su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ba su kayansu a kan lokaci. Su kuma kwastomomi su riƙa gane cewa masu sayar da kaya su ma mutane ne, wasu lokutan ayyuka sukan yi musu yawa sakamakon taruwar kwastomomi da yawa a kansu. Kuma idan ma suka fiye hanzari za su iya shiga ruɗu, lissafi ya rikice musu. Masu sana'o'i da ayyukan hannu su riƙa tuno cewa mutane suna da buƙatu da yawa, don haka suna buƙatar a riƙa yi musu sassauci a farashi don su samu damar biyan sauran buƙatunsu. Idan ma mun tsawwala musu farashi, ta yaya za su ci gaba da biɗar ayyukan namu tunda sun ƙarar da kuɗaɗen nasu? Su kuma mutane su riƙa tuno cewa masu sana'o'i suna ƙoƙari wajen yin ayyuka domin biyan buƙatun al'umma, sun sha wahala kafin su koyi sana'ar, sannan kuma suna kashe kuɗi wajen siyan kayayyakin da za su yi aikin da su, ga kuma buƙatunsu na ƙashin kansu da suke so su biya da ɗan abin da za su samu. Ya kamata mutane su riƙa ƙoƙarin kyautata musu iya bakin ƙoƙari. Malami ya riƙa tuna cewa ɗalibi yana kan matakin koyo ne, saboda haka ya riƙa ƙoƙarin yi wa ɗalibin uzuri a kan waɗansu kurakuran. Shi ma ɗalibi lalle ya gane cewa malami fa yana da sauran ayyuka a gabansa masu yawa, saboda haka ya riƙa iya ƙoƙarinsa wajen sauƙaƙa masa abubuwan.
Kada ya riƙa yin magana ciki-ciki da zai wahalar da malamin wajen ji da fahimta, sannan kada ya riƙa rubutu a hargitse don gudun wahalar da malamin wajen ganewa. A zamantakewar aure kuwa, zai fi dacewa miji ya riƙa tausayawa matarsa, ya tuna cewa akwai aiki gagarumi a gabanta wanda ita ta fi shi sani da ƙwarewa a kan wannan aikin. Ita ma kuma mata ta san cewa miji yana shan wahala da fafutuka domin jin daɗinsu, don haka ta riƙa kaiwa maƙurar ƙoƙari don kyautata masa a ɓangarenta. A kan hanyoyin da muke wucewa, mu riƙa taka tsantsan a yadda muke bin hanyar. Kada mu riƙa wasanni ko mu jeru mu cika hanyar ta yadda sauran masu wucewa da masu ababen hawa za su takura. Lallai mu riƙa tuna cewa hanya fa ta duk mutane ce, ba tamu mu kaɗai ba, kuma ba wajen da za mu yi yadda muka so ba. Su ma masu ababen hawa su riƙa kiyayewa matuƙar ƙoƙarinsu wajen ganin ba su buge masu tafiya ba ko da an samu akasi. Irin wannan tunani da faffaɗan hange shi ke sanya a zauna lafiya a zamantakewa tsakanin mutane da mu'amalar yau da kullum. Wannan ita ce koyarwa ta addininmu har ma da al'adunmu na Hausawa. Sahabban Annabi, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su gaba ɗaya, sun rayu ne da ɗabi'ar al'ithar, hango buƙatun ɗan uwanka da fifita buƙatarsa a kan taka. Shi ya sa suka rayu ba rashi, tunda kowa yana so ya taimaka wa kowa. Wasu sukan haƙura da cin abinci su fara kiran wasu su ci don tunanin sun fi su jin yunwa. Wasu su haƙura da shan ruwa su ba wa wasu don tausayin in ni ina jin ƙishirwa, to wancan fa wataƙila ya ma fi ni ji, kamar yadda ya zo a ƙissar Yarmouk da ta faru tsakanin su sahabbai su Ikrima. Lalle da a ce za mu riƙa ƙoƙarta kwaikwayon wannan ɗabi'a ko yaya ne, da rayuwarmu ta samu saiti. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan muƙala ta ranar Lahadi, sai mun haɗu a wani lokaci mai zuwa. Ɗan uwanku Abdullahi Ashwar, wabillahi tawfiq.